ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي.
Saboda haka dai ba ni ne da alhakin sanar da wata ba. Wannan kawai hakaitarwa nake yi cewa mai alfarma Sarkin Musulmi ya ba da sanarwa ranar Juma'a shine 1 ga watan Muharram. Kenan yau 8 ga watan Muharram. Idan Allah ya kai mu gobe Asabar da Lahadi, za a yi azumi guda biyu wanda aka saba, azumin 9 ga wata da azumin 10 ga wata. Amma mutum a kankin kansa, wanda ya azumi yau babu laifi, wanda ya gobe ma babu laifi. Babban dai abin da ake nema shine a fuskanci Allah da ayyuka. Allah ka sa mu fuskanci Ubangiji da ayyukanmu.
Amin. Amin.
Kuma Allah ka karɓi aikin ka yadda da shi.
Amin, akramakallahu.
To wa'annan ranaku guda biyu hankali kansu ya fi tafiya. Amma duk watan gabaki ɗaya na Muharram gaba ɗaya watan azumi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce fiyayyen azumi bayan azumin farilla shine yin azumi a watan Allah. Annabi ya kira shi da watan Allah, shaharullahi, wanda kuke cewa Muharram. Saboda haka ka ga abin yana da yalwa. Bai kamata mu ɓata lokacin mu akan saɓanin 9 ga wata da 10 ga wata ba. Ai watan ma gabaki ɗayan shi na azumi.
To na'am, akramakallahu.
Kuma wanda duk ya azumin rana ɗaya, ma'aiki alaihi wa alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai sa a nesa tashi, a nisanta fuskar shi daga shiga wuta tazarar shekara 70.
Na'am, 70.
70, saboda azumin fallar azumin rana guda ɗaya, ba a Muharram ko a wani wata ba, a kowane wata daga cikin watannin shekara. Saboda haka azumi babbar ibada ce. Ina kwaɗaitar da kaina cewa da 'yan uwa da suke sauraron mu a yi ƙoƙari a raya wannan munasaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa azumin Ashura falalarsa yana kankare wa mutum wato zunubansa na shekarar da ta gabata. Wannan haka ma'aikin Allah ya faɗa alaihi wa alihi salatu wassalam. Saboda haka Allah ya yi mana muwafaqa.
Amin.
Tsohon azumi ne kuma an daɗe ana yin shi. Eh, tsohon azumi ne. Tun kafin mu ana yin sa. Eh, manzon Allah da ya ƙaura Madina ya tara ana yi, kuma ya tabbatar da shi. Ya tabbatar da shi cewa to ai mu muka fi cancanta da Annabi Musa alaihi salam. Ya umarce shi kuma ya sa a yi. Saboda haka a yi wannan azumi kuma Allah ya ba mu sa'a. To kuma na sani cewa a ranar Ashura ne Sayyidina Al-Imam Hussein, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya samu shahada a Karbala. Wannan babban lamari wanda ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To za ka ga cewa wasu daga cikin 'yan uwanmu duk shekara idan lokaci irin wannan yayi ana yin bukukuwa da zagaye-zagaye da sauransu. To wannan fahimta ce, amma mu abin da muke a kansa shine abin da Al-Imam Busiri ya faɗa. Al-Imam Hussein radiyallahu anhu ya fi ƙarfin a mai da mutuwarsa ta zama biki. Ko a ce ba ma za mu tuna shi ba sai Muharram ya dawo ko sai in mun je Karbala.
Sai lokacin.
Imam Hussein ya ce wannan abin da aka yi ya Busiri, duk inda nake a duniya, duk ƙasar da na je, kowace ƙasa ce, ganin ta nake kamar a nan abin ya faru. Kuma duk ranar da ta zo ba a watan Muharram ko ranar Ashura ba, ganin ta nake uwa ranar Ashurar. Wannan wani lamari ne wanda ya fi ƙarfin a ce sai a shekara zan mai da shi biki. An gane ko? Ko ina tunawa da wannan abu da ya faru. To saboda haka mu wannan shine abin da muke a kansa. Wanda suka yi wannan ta'addanci a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ma tare da su, kuma Allah wadaran wannan aiki da suke tir da shi. An gani ko? Amma dai wannan bukukuwan da ake mu ba shine irin fahimtar ba kuma fahimta fuska. Allah ya mana muwafaqa.
Amin.